Ila Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isa Madina, awahu ahluha, mutanen Madina sai suka tarbe shi, suka rungume shi, wa nasaruhu, suka taimaka mishi, wa azzaruhu, suka tsaya wajen kare shi da kuma yi wa addinin tsayayya akan cewa suna nan tare da addinin. Wa adun nasa kullahum li ajlihi, mutanen Madina suka kulla gaba da mutanen duniya gaba ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dan menene? Tun da yayo gudun hijira ya taho ƙasarsu, za su tarbe shi. Abin da duniya ta so a lokacin, annabi ya rasa idda zai zauna. To mutanen Madina da suka tarbi manzan Allah suka ba shi wurin zama, to sai gaba ta shiga tsakaninsu da duk mutanen duniya. Wa wasawul muhajirina, mutanen Madina suka kyautata wa almuhajirai bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa durihim, da kuma gidajensu. Suka ba su dukiya, suka ba su gona, suka ba su jali, suka ɗibi rumfunan kasuwa suka ba su, suka ba su gidajen zama. Bal wa azwajahum, kai har ma da ainihin wato matayensu, suka ɗauki mata suka ba su. A ɗau tsaleliyar budurwa a baka, in an rasa budurwa da za a baka a ɗauki bazawara, in an rasa matar aure a sake ta a baka ka aura. Ba a taɓa samun mutanen kirki irin waɗannan ba. Ina fata an gane. Fakana al-ansariyu lahu zawjatan, sai a samu al-ansari mutumin Madina yana da mata biyu. Ya lil muhajiri, sai gaya wa al-muhajir: ikhtar, ka zaɓi, ayyahuma shi'ita, wadda duk kaso, utalliquha, sai in sake ta, fatatazawwajuha, kai sai ka aure ta. Hadisi sahihi ya zo akan haka a cikin Sahihul Bukhari a lamba ta 3781. Allah ya ce: wallazina tabawwa'u dara wal imana, waɗanda suka mallaki ƙasar Madina kuma suka mallaki imani, wato ga ƙasa ga kuma imani, min qablihim, tun kafin zuwan waɗancan muhajirai, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar duk wanda ya gudun hijira ya zo gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, idan suka ɗau abu suka bayar, ba su da sauran bin zuci da wannan abu, ba sa jin ƙirjinsu kuma yana tunanin kai, gonata da na bawa ne, matata da na sakawa ne ya aura. Jama'a, ina son ku tsaya ku yi nazarin mutanen nan. Ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba sai ka kwaikwaye su, ma'ana sai ka zama photostat ɗinsu. Kai baka isa ka zama irinsu ba, baka isa har kiyama ta tashi Allah ba zai yi irin waɗannan mutanen ba, domin Allah ba zai dawo da manzan Allah ya samu sababbin sahabbai ba. Don haka sai ka kwaikwayi waɗannan, kuma duk kwaikwayon da za ka yi, sunanka carbon copy, sunanka photostat, ba za ka taɓa kaiwa darajarsu ba. Ku ji jama'a, bayan sun ɗauka sun bayar, zukatansu ba sa bin abin. Akwai abin da ba bayarwa ba, wallahi za ka sai da shi bayan shekara 10, in magana ta tayi sai ka ce, kai, lokacin nan zan tafi makaranta ba da kuɗi, sai da na sai da keke na. Har yanzu zuciyarka tana kan me? Tana kan keken, kana da kulafucin shi kenan. Su ɗauka suke suna bayarwa kyauta, sai su deleting abin, su share abin daga zuci gaba ɗaya, ya zama babu shi a zuciyarsu. Shine wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sai su ji ba su da sauran wata buƙata ga duk abin da suka ɗauka suka bayar. Wa yu'thiruna ala anfusihim, sannan suna fifita wanda ya hijira, suna fifita shi akan kansu. Walau kana bihim khasasa, ko da wannan abin nasu ne na musamman. Abu ne misali da za ka sa matarka ta haɗa maka wani girki wanda duk duniya babu irin abin da kake so fiye da shi. Ka zauna za ka ci kenan, sai aka ce manzan Allah ya yi bako daga Makka, gashi nan ya turo gidanka don ya zauna tare da kai. Sai ka ɗauki wannan abin sai ka bayar, ka fifita shi akan wannan abin, tare da cewa wannan abin abu ne na musamman aka tsaya aka yi maka. Ma'ana wannan better soup ce aka yi maka, miya ce ta musamman aka yi maka, amma tun da ka ga ga muhajiri ya zo, sai ka ɗauka ka bashi, ko ba wannan abin naka na musamman ne. Wa man yuqa shuhha nafsihi, Allah madaukakin sarki ya ce wanda duk aka kashewa bakar ko bakin jin kyashi ko bakar ruwa da ke cikin zuciyar shi, fa ula'ika humul muflihuna, waɗannan sun dace. Wato duk wanda Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyar shi akan ya ɗauka ya bayar, to wannan mutum ya dace, zai samu aljanna. Jama'a, waɗannan ayoyi guda biyu, da aya ta 8 da ta yabi muhajirai, Da aya ta 9 da ta yabi Ansar, har abada Allah ba zai sake yaban wasu mutane ba, duk imaninsu da irin wannan yaban. Ƙoƙari kake ina ma za ka samu ka shiga cikin wallazina ja'u min ba'dihim. Yanzu kai ƙoƙarin da baka ta yi kenan shine kana fatan ne Allah ya sa kai ka zama photostat ɗinsu, amma maganar ka yi daidai da su bata taso ba. Ku dubi su muhajirai, Allah da ya tashi sai buga musu stamp ya ce ula'ika humus sadiqun. Su kuma al'ansar fa, sai Allah ya ce fa ula'ika humul muflihuna. Waɗancan su ne masu gaskiya, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Kenan da Allah Maɗaukakin Sarki ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, me suke ƙoƙarin su kwaikwaya? Su zama masu gaskiya, su zama masu samun rabo irin rabon da waɗannan suka samu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.